Ka ɗau iya daga Shehu Usman ibn Fodi, Shehu Abdullahi ibn Fodi, Shehu Muhammadu Bello, duk sun zo sun zauna sun yaɗa shirya a ƙasar nan, sun koyar da Sahihul Bukhari, sun koyar da Sahihul Muslim. Mutane sun shirye, sun bi Allah ta kan waɗannan littattafan. A iya tsawon waɗannan shekaru, shekara 200 da wani abu, ba mu taɓa jin waɗannan wasu fassarori da wasu fahimce-fahimce ba sai a 'yan waɗannan kwanaki. Yanzu a ce kai kaɗai ka zo da wani abu da duk ba a taɓa ji ba. A baran nan muke lissafi a gidanku, a gidanmu, Shehu Malam Kabara, malam da ya dasa karatun Sahihul Bukhari yau shekara 70 ba ɗan kaɗan da fara ya buɗe darasin Sahihul Bukhari, tun yana yi tun ba a haife mu ba har aka haife mu, muka zo muka ga ana yi, har ya zo ya wakilta karatun ma a hannunmu, ni da alkali, irin yadda aka wakilta halifa a tafsiri, mu kuma ce Sahihul Bukhari ni da alkali mu za mu ci gaba da yi. Iya karatun da muka yi, muka karanta Buharin nan daga farko har ƙarshe a gun malam, mu taɓa jin wannan irin fahimtar ba. Kai kuma ba mu san san da ka karanta Buharin ka sauke shi a gaban malam ba. Mu abinda muka sani ba wai a gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani sahabi wata magana ba, ba wai a faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata magana ba. A'a, kafirai ma in mun zo ana karatun hadisi, malam ya zo ana ja, idan an zo gurin da wasu suka yi wata magana wacce ba ta ladabi ba ce, ƙasa ƙasa ake da murya har sai an wuce gurin. Wanda yake gaba ma ba kowa zai ji lafazin jan bakin ba, ba kuma kowa zai ji fassarar ba. Kafiri fa in ya faɗa ba a so wai ai musharaka da shi kan an faɗi wannan magana. Tun daga har malam ya daina, yau shekara 31 malam ya ɗora min jan Sahihul Bukhari, ni nake jan baki. Wataƙila a shekarun kama an ɗeba 31 ba mu san shaura shekara nawa ba. To saboda haka, kamar da na faɗa, ni a gurina wannan rana ce wacce duk wanda suke cewa alatsi na uwan mai ƙarya, masu cewa an gudu ko ana tsoro ko to wannan taron amsa yake bayarwa cewa in akwai tsoro to an san a gurin inda tsoron yake. Fata dai Allah Ubangiji ya ƙarfafi mai girma gwamna akan yanda aka ɗauko tafiyan nan, kada wata kwane-kwane ta shiga har sai an dire ga ƙarshe irin abin da musulunci ya tanadawa waɗanda suke irin wannan abu ya zama an kai ga an ɗabbaka wannan abu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan wannan kalmomi zan takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.